Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka gari ya waye wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda muka je muka kalli maimacin shirin tarihi, wato tarihin tsohon shugaban kasa mai rasuwa, wato Umaru Musa Yar'adua. Barkanmu da dawo.
To barka da Faiza. To masu kallon mu, a daidai wannan gabar kuma a zagayen ƙarshe mun samu ko mun karɓi bakuncin Dr. Yahuza Ahmad Getso, wato masanin harkokin tsaro a Najeriya, wanda kuma a yau za mu duba ne cikin maudu'in nan da ya shafi sabon tsarin da Babban Bankin Najeriya ya fidda na batun sauyin kuɗi da kuma ƙa'idojin sa da dama da aka bankin ya bayyana. Shin za su inganta a sha'anin tsaro a Najeriya? To wannan dai shine maudu'in da a yau za mu tattauna da mashahurin bakon namu, wanda kuma ba bako ba ne ba gare ku. Dakta, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Umar, barka da asuba.
Barka da shigowa.
Kwana masu kallon mu da sauraron mu, ina kwanan ku?
To masha Allah, lafiya lau. To a dakta, mu shiga a gurguje saboda na ga lokaci ya dan shiga cikin yanayin namu ƙwarai da gaske. A na san ka bibi duka tsare-tsaren da wannan banki na, watakila ma sababbin kuɗin nan sun shiga hannunka, ga kuma ka'idojin da aka fidda na cewa ɗaiɗaikun mutane ga adadin kuɗin da za su iya cirewa, kamfanoni ga irin adadi, ga haraji, ga tara da za a iya. Wannan bankin ya ce wannan harka gaba ɗaya aka kalle ta za ta kawo har inganta harkokin tsaro a Najeriya, wanda kuma nan ne inda ka fi a mai da hankali. Shin da gaske ne?
To bayan godiya ga Allah da salati ga manzon tsira farin jaka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kuma yi wa masu kallonmu da sauraro barkamu da juma'a. Ina son al'umma ta sani, wato ita shi tsari samar da shi daban.
To aiwatar da shi.
Bayyanar da shi daban.
To.
Faruwar shi daban.
To.
Sannan kuma a wato aiki da shi daban. To duka waɗannan abubuwan sun shafi tsaro. Duka waɗannan abubuwan kuma suna da alaƙa da shi wannan shiri da aka zo da shi. Kuma dukkaninsu suna da tasiri mai yawa akan abin da ya shafi harkar tsaro.
To.
Shirya wannan shiri na samar da wannan ka'ida da sabon tsari da babban banki ya zo da shi, kamar yadda kai maganan su waɗannan kuɗaɗe, ni ba ma na neman abin da zai haɗa ni da su.
Su sababbin kuɗaɗe.
Ai.
Ya ba dole za su shigo hannun
Eh, amma wato bana na ina da goyon baya 100% na wannan sabon tsarin da aka zo da shi.
To na. To na.
Kuma ina cikin waɗanda suka yi shekara sama da 17 suna kira da a yi shi.
Oh, tata.
Saboda wato abin da nake son mutane su sani, duk da yake Najeriya ƙasa ce mai matuƙar wahala, Saboda mu 'yan Najeriya ba mu da kirki. Ina nufi a nan da shugabanninmu da mu kanmu da kuma abokanmu na cikin gida da na makwabta, na ne kusa da na nesa. Duk wanda muka janyo ya yadda ya zauna da mu, to da halinmu da nashi sai ya koma lalatacce. Abin da nake magana a nan shine, wato shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari fa ba zai sako ba, ba mala'ika ne aka aiko da wahayi ya sako daga sama ya zo ya ce da 'yan Najeriya ku gyara kaza, ko kuma shi ya gyara ya shimfiɗa wace za a goge Najeriya a sa wata ba. Shugaban bankin Najeriya Emefiele ya zo da tunani na abubuwa da yawa masu amfani, duk da yake an yi wa tsare-tsare da manufofi na ita gwamnatin kafar ungulu, musamman waɗanda da an yi amfani da su yadda ya kamata, da na tabbatar da cewar, ni ba masanin tattalin arziki ba ne, amma na tabbatar da za su kankare matsalolin tsaro da muke fuskanta sama da kashi 65 zuwa 70.
Da an yi yadda ya kamata.
Yawa, duk da yake ita kanta gwamnatin ban ɗauka cewar har yanzu da gaske take yi akan abubuwan da take faɗa ba, domin babu yadda za a yi kace da mutum, kace da matarka ga kuɗi a so zogala, a so tumatiri, a so gyaɗa, a so kuli, a yi dambu, ka dawo ka zo ka tarar ta maka kwaɗan dankali da kuli kuma ka ci. Gobe kuma ka sake cewa da ita a yi shinkafa da miya da nama, ka ba da kuɗin farfesu, kama so kayan ciki da ƙashin rago da komi, ka zo ka aji. Ka dawo kuma ka zo ka tarar ta soya maka abin nan, mai ake cewa, awara, ko kuma ta yi maka na fulawa. Sannan a sake wata ranar ka bata kuɗin mai da yaji da komi da baƙin mai, ka ce a yi ɗan wake, kana da baƙi, amma sai ka zo ka tarar ta soya maka wato watakila irin mai zan kira shi ne, tamkar wato irin masa, kuma masan ma babu ko ƙashin ba a sa ba, kuma kila ta ma yi tsami.
Saɓanin dai abin da
Yawa, to kuma ka yi shiru, wannan matar ta tafiya haka. Saboda haka wannan shine babbar matsalar gwamnatin Malam Muhammadu Buhari. Ministocin gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ba san ciwon kansu ba. Don abin da suka ɗauka A ai sama da kashi 95 cikin 100 na ministoci da shugabannin hukumomin gwamnati na kamfanoni da sauran ma'aikatan gwamnati duk akan shafi ɗaya suke.
wasu dai daga ciki.
Saboda me? Abubuwan da gwamnatin ta zo da su masu matuƙar muhimmanci da fa'ida. Na san da yawan mutane za su yi ta mamaki, saboda ai ni mai cewa gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta gaza ne akan abubuwa da yawa. To amma yau sai na tattara nake tafiya akan suwaye suka janyo gwamnatin ta gaza. To saboda haka, duba da wannan, in muka dubi karan sauka daga kan wato doron abin da muke magana akai, duba da waɗannan abubuwa, idan har waɗannan tsari na farko ana da kamfanonin sadarwa wanda zai iya samar da tsari da yanayi wanda ɗan Najeriya wanda yake sayar da wato dawa ko rake ko dankali ko ƙosai zai ajiye POS. Ka zo da POS ɗinka, Malam Umaru ko Malama Fa'iza ta aiko za a sai mata ƙosai, a zo a sa ATM ɗinka a cire kuɗi su shiga akawun ɗinta. Me za ka yi da kuɗi?
Babu, in dai buƙata ta.
Na zaga ƙasashe da yawa, musamman a cikin wannan shekarar na je kamar ƙasashe guda uku wanda na ga, ina jin kusan sai ran da zan baro ƙasar sannan na ga irin kuɗin su a hannu. Amma tun da na shiga ƙasashen nan guda uku, manhaja ce aka ɗora mun akan waya tun daga airport. Cikin abubuwan da hukumar shige da fice za ta baka, za a ɗora maka wannan manhajar. In an ɗora maka, duk inda ka je kawai in kai sayayya, wayar ka za ka ɗaga haka, in ka ɗaga shi kenan su cire kuɗin su, babu cuta babu cutarwa. To idan ka dubi hanyoyin da ake bi ana ɗaukar maƙudan kuɗaɗe, yanzu a wani gari da ake cewa wato Sabuwar Ƙasa, an je an ɗauki wani bawan Allah wanda yake taimakawa al'umma, matsawar taimakawa. Jiya da ake mu magana sai aka ce an ce ana buƙatar miliyan 25, ƙarshen ta ba shi da jarin da ya kai naira miliyan 3. To kaga idan babu doka irin wannan da tsare-tsare irin wannan, su waɗanda ake kaiwa waɗannan kuɗaɗe, ai kaga ba za a samu hanyar da za a iya samu waɗannan kuɗaɗen Ballantana a banka a tafi daji ai ta yawo suna cewa a je guri kaza, a je guri kaza, har a kai musu waɗannan kuɗaɗe. Kuma in dai har akwai wannan tsarin a aikace, shine zai ba da damar da gwamnati da hukumomi waɗanda suke sa ido akan almundahana da wadaƙa da kuma ɓanna da dukiyar ƙasa da kuma al'amuran rashin gaskiya wanda hukumar DSS da su EFCC da sauransu suke sa ido, wanda bankuna ba za su iya ba su haɗin kai ba sai an samu irin wannan tsarin. To duba da wannan, kaga kai tsaye za mu ce wannan tsari da aka zo da shi yana da matuƙar tasiri, saboda ai ana amfani da, na ji shekaran jiya abin nan majalisar dattawa, sanatoci sun ɗauka suna ta harbata mati. Don ni abin da ɗauka wannan harbata mati ne suke yi, cewar har Orji Uzor Kalu yana cewa a bawa kamfanoni damar ɗaukan miliyan 5 a rana. To ai mun san irin abin da kuke yi, ai sai ku yi rijistan kamfanoni guda biyar, guda shida. To kaga a rana za ka iya cire naira miliyan 30 kenan. Idan kullum za ka sanata zai cire miliyan 30, shi talakan nan dai da ake magana a kan shi, shi ya rasa makadaji kenan. Saboda haka ni a guri na wannan tsarin da aka zo da shi gata ake son aiwa talaka.
To shi kuma talakan ya ce shi ma har da shi ake son a kuntata.
A'a, babu wani kuntata mishi. A bi doka a zauna lafiya shine kawai, babu kuntatawa. Wannan wani abu ne. Yanzu misali akwai waɗanda sun tara kuɗi jingim, Malam Umaru. Ina tabbatar maka da cewar na san mutane a nan birnin tarayya da wasu garuruwa na jihohin Najeriya waɗanda in suka je banki January ba sa sake zuwa banki sai wata January ta zagayo. Kuɗi ake kawo musu duk ƙarshen wata ko kuma duk wata 3. Za a to da mulamulan kuɗaɗe a zo, suna da ɗaki da ake sa shi, duk abin da ake buƙata a wannan ɗakin za a zara, ba sa zuwa banki. Kuma suna da inshora wanda ko da gobara ce ta tashi ko wani abu aka yi asaran wannan kuɗin, suna da inshora wanda za a dawo musu da wannan kuɗin hamma da riba. Saboda haka an duba da cewar 'yan siyasan waɗanda ba sa son a fitar da tsarin zaɓe na gari, a zaɓi mutanen kirki, duk da yake jam'iyyun sun yi kaci baka ci ba ko kaci baka ci ba kaci na maganar fitar da 'yan takara da aka yi, wanda wani abu ne wanda ba shine muke tattaunawa ba. To amma idan ka dubi irin yanda kuɗaɗe suka canza hannu lokacin da ake fitar da 'yan takarkarin a matakin da fitar da 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar dattawa da gwamnoni, da kuma uwa uba fitar da shugabanni, musamman manyan jam'iyyu da ake da su guda biyu na APC da PDP, kowa ya ga abin da ya faru. Wannan ba wani abu ne ɓoye ba. To inda akwai wannan tsarin yana faruwa, yana tafiya, to ai duk irin waɗannan abubuwan ai da ba za su faru ba.
Haka ne.
Sannan su kullum abin da nake magana, wanda da yake tunanin cewar kuɗaɗen da su waɗannan 'yan ta'addan daji da sauran masu ta'ada da al'amuran tsaro suke da su, wai kuɗaɗen na daji, yaudara kan shi yake.
Oh, ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne, wannan kuɗaɗen ba sa daji.
To suna ina?
A'a, ai wannan wani abu ne da ba zan faɗa ba ta kafa yaɗa labarai, saboda taimakawa su hukumomin tsaro na Najeriya. Idan hukumar DSS tana jina, idan hukumar NIA tana jina, idan hukumar jami'an tsaro ta 'yan sanda tana jina, idan hukumar Defense Intelligence suna jina, duk sun sani na je ido da ido, na zauna da su, na gaya musu inda waɗannan kuɗin suke. Na kuma gaya musu yadda ake ta'ammali da waɗannan kuɗaɗen da hanyoyin da ake bi.
Amma wannan yana nuna cewa kamar waɗansu 'yan siyasa ne ke bayan irin waɗannan garkuwa da mutane da ake ko kuwa in watakila a fakaice.
A'a, ai wato wani abu da nake son al'umma ta sani, Idan muka ɗauki ƙonawa da lalata kayan hukumar zaɓe da ake ta yi da kuma waɗannan al'amura da suke da alaƙa da matsalolin tsaro, ai bincike ya nuna an samu hujjoji da yawa waɗanda suka nuna hannun wasu daga cikin shugabanni da kuma 'yan siyasa a cikin wannan abun. Har akwai malamai, har akwai sarakuna masu rawani na gargajiya, har akwai malaman addini, har akwai ma'aikatan gwamnati da kuma abin nan wato sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu. Amma ba a yi abin da ya kamata ba, shi yasa aka kasa maganin matsalar. Ai kamar da na sha faɗa, gwamnatin ba da gaske take yi ba. Domin da gaske take yi, kuɗin da gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta kashe a harkar tsaro a tsawon shekarunta 7 da ta yi, wanda an shiga ta 8 yanzu. Ina tabbatar maka in ka ɗauki na shekara guda ka bani kashi 35 zuwa 40 cikin 100, ina da tsari da in na zana na cikin kwana 28 za a magance matsalar tsaro a Najeriya da akalla kashi 65 zuwa 70.
Kwana nawa?
Da kashi kwana 28.
To.
Amma kuɗin fa ba wai so nake a bani su ba. Don ni a matsayina abu na abin da nake yi, ni na ɗan Najeriya ne nake yi a matsayin haƙƙin da ƙasa take da shi a kaina. An gina makarantu, an ɗauki malamai, an horar da ni, an bawa ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila da sauran ƙasashen duniya waɗanda suka gina ni na san abin da ake nufi da tsaro. A Najeriya suka gina ni da sauran ƙasashen da suka kai ni suka horar da ni. Ina da tabbacin cewar ƙasar tana bi na bashi, da haka bashin ne nake saukewa. Da haka ayyukan da nake yi, ni babu wanda ya taɓa ɗaukan ₦10 ya bani, kuma bana kira da wani ya zo ya ɗauki ₦10 ya bani. Ina da sana'a, ina da abin da nake, ina rayuwa, kuma ba a cikin almundahana ko shiga cikin abin da ya saba dokar ƙasa nake yi ba.
Amma yanzu da
To saboda haka idan muka dubi wannan, zaka ga cewar wato waɗannan dokoki da aka zo da su da manufofi na cewar ai rarrabawa suke yi, sai a ce to kai wani je ka cire mana kaza a account ɗinka, kai wani ciro mana kaza a account ɗinka, kai wani ciro mana kaza a account ɗinka. To amma yanzu ai kaga ba ce an hana transfer ba.
Eh, ba hana.
Yauwa, to saboda haka in kai transfer account ɗin Fa'iza ka sa biliyan 10, kaga EFCC za ta gani, ICPC za ta gani, sauran hukumomi za su gani, DSS za su gani, NIA inda ta kama in kuɗi ne aka je boda aka yi transaction, ma'ana wato aka yi wani abu na musaya ta kuɗi, aka shigo da su, aka je aka sa a banki, ai za a gani.
Za ta gani.
In an hana waɗannan kuɗaɗen da suke yawo zagaye, ai ba za a iya samun yadda 'yan uwa za su rinka da yawan fa kuɗaɗen da ake tattara ana kaiwa maƙudai na kuɗin fansa. Malam Umar, wallahi da yawan su fa ba fa ajiye suke ba. Karo karo ne fa ake yi na dangi.
Eh, sosai kuwa.
Mai 2,000, mai 5,000, mai 20,000, mai 100,000, mai 80,000, da haka fa ake haɗa kuɗaɗen.
Aka yi musu.
Sai a haɗa miliyan 10, sai a haɗa miliyan 5, sai a haɗa miliyan 20. Na san da wani sarki da aka kama shi sai da aka kai miliyan 50.
Amma da kace muƙaddara kuɗaɗen nan ba a daji suke ba, amma wannan sauyin dole dai zai tilasta kuɗaɗen nan su dawo cikin banki. Sannan batun transfer kuma da kake yi, ai dan ta'adda ba zai ba da asusun bankinsa a tura masa kuɗin.
Ai yanzu alama ma ai ta fito fili, saboda daga lokacin da babban bankin ƙasa ya ba da sanarwar cewar zai canza kuɗi, na yi maganganu ta kafafen yada labarai da dama na cikin gida da na ƙasashen waje akan tasirin wannan abun akan harkar tsaro, domin 100% ina goyon bayan abin da aka yi, kuma 100% ina goyon bayan wannan ka'ida da dokar bisa ga fuskar tsaro da aka sanya shi. Ƙwarya ce aka sa ta a gurbinta.
To, masha.
Saboda haka wato idan ka duba za ka ga cewar akwai abubuwa guda biyar da suka fito cikin kwana 9 na farko. Waɗannan abubuwa su ne: kuɗi sun yawaita suna zagaye, domin kafin wannan maganar in ka je banki ka ce kana son miliyan 2 ko miliyan 3 ko miliyan 5, sai ka jira.
Sai an zaunar da kai.
Sai ka jira, sai ka bi layi. Balantana ka ce kana son miliyan 20 ko makamancin haka.
Gaskiya.
Sai ka jira.
Sosai.
Amma daga wannan sanarwar sai ga kuɗi suna fitowa. Daga ina suke?
Daga gidajen mutane.
Kaga kuɗa daga guraren marasa gaskiya.
To.
Ɗaya kenan. Na biyu, a wannan lokacin na sanya koma a kasuwannin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, tunda na ɗauki Aba, na ɗauki Onitsha, na ɗauki abin nan kasuwar Obalende, na ɗauki kasuwar Mile 12 a Lagos, na ɗauki kasuwa guda huɗu. Sannan a kudancin Najeriya gaba ɗaya na ɗauki kasuwanni guda 22, wanda dukkan waɗannan kasuwannin dama suna cikin kasuwannin da nake mu'amala da su ta kasuwanci na wanda nake na yau da gobe. To saboda haka sai ga shi an kai ga kasuwanninmu na ƙauyuka na arewa, manyan kasuwanni da ƙanana, duk inda aka ce an fito da waken suya an wawashe, masara an wawashe, gero an wawashe, dauro an wawashe, gyada an wawashe.
Duk masu ajiyan kuɗaɗen
Cikin ƙasa da kwana 7 waken suya daga naira 21,000 sai da ya kai naira na gugan naira sai da ya kai 33,000. Malam Umar, ina son in gaya maka, ni da kaina na sayi waken suya akan naira 23,000, amma na sayar da shi naira 29,000 ƙasa da kwana 4.
Saboda haka kaga wannan wawaso da aka yi ta yi suka dinga fito. Kaga abu na uku kenan, na biyu kenan. Na uku, kuɗaɗen da suka riƙa circulating, ma'ana suka riƙa zagayawa, sun fito da alamomi guda huɗu. Alama ta farko, duk mai hankali in ya kalle su ya san sun daɗe a ji.
Haka ne.
Duk inda ka ɗauki ₦100,000 za ka samu 75,000, in ka bi ɗai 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 a hankali za ka ga cewar ta daɗe a ji. Ɗaya kenan. Na biyu, in ka sinsina za ka ji alamun ruma. Sannan na uku, in ka kalle su da kyau za ka ga alamun yana.
Yana sosai.
Sannan abu na huɗu, za ka samu cewar da yawa idan kana da 100,000 a cikin su, in Allah yadda, in dai kai mai takamar lankwasa kuɗi ne, to za ka samu suna karewa. Saboda haka Wannan ajiya ce.
Saboda ajiya.
Wannan matsalar da sanarwar da bankin ta ba da shine dalilin da yasa wato masu ajiye da waɗanda masu bakar mugunta da zalunci da kinibibi da gunzugulu da tsegumi da fitina suka fito da waɗannan kuɗaɗe. Malam Umaru, kuɗin nan suka dinga yawo, sai ka ji talakawa suna salamun salamun. Wallahi a wannan ɗan ritsin an samu jin daɗi.
Gaskiya ne.
Saboda 'yan uwana manoma waɗanda suke a karkara sun samu abincinsu wanda suka fito abincinsu ya yi wannan lokacin, sun samu darajar noma na takin da suka saya ₦30,000, 25,000.
An saya da kima.
Sosai kuwa. Amma yanzu kaga waken suyan ya kare, masara ta kare, geron ya kare, farin wake dama shi wanda suka ajiye ne masu bakan mugunta shi ne suka fito da shi, kuma da suka fito da shi ya ƙi daraja. To kaga an ka kalli waɗannan. Sannan abu na huɗu, abu na huɗu na ƙarshe cikin waɗancan da nake lissafawa.
Dakta, mu kalli abubuwa
Idan ka dubi wato ita magana da ake na shugabanni, ai ita gwamnatin ta fito ta bayyana cewar har akwai waɗansu gwamnoni waɗanda suka kwashe kuɗaɗe suka ɓoye, wanda bisa wannan dalilin har ma aka sa musu idon cewar suna son su yi abin da ake cewa biyan kuɗi akan tebur, ma'ana wato cash payment na albashi.
Na albashi.
To kaga duk irin waɗannan kuɗaɗen fata nan suka fito. Sannan kuma a ɗan wannan rintsin, in ka binciki kasuwanci da aka yi iri-iri, za ka ga maimakon da ana ta transfer yawan, na yi magana da waɗansu ma'aikatan banki na wasu bankuna da ba zan bayyana ba saboda magana ce da muka yi a sirrance, wanda a wannan lokacin kuɗaɗe da ake kawo musu da wanda ake roƙonsu don Allah don Annabi su je gidaje su ɗauka sun ƙaru. To kaga duba da irin waɗannan, hatta da masu cinikin harkar filaye da gidaje da sauran makamantansu sun bayyana cewar yawan kuɗaɗe waɗanda ake biya cash, ma'ana a biya ruwan kuɗi in an yi ciniki, ta ƙaru. Sakamakon da in kai ciniki da mutum sai ce ba na account number. To ga waɗancan kuɗaɗe duka ana da hasashen cewar an tana su ne don abu uku. Abu na farko, don a yi amfani da gurgunta zukatan matasa masu matattar zuciya ta hanyar ba su ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Kamar yadda aka ce wai a wasu jihohin arewa ana sayar da katin zaɓe ₦2,000.
Ƙasa ma da haka.
To abin takaici shine ₦2,000 nan, in kana da mata ɗaya da yaya uku, kai Malam Umar, kamar kai wannan ₦2,000 ba za ta yi maka abincin lokaci guda ba.
Zan iya cinye ta,
Mata ɗaya da yaya biyu, kwanan shinkafa ₦1,600. Nawa ne kuɗin ice? Nawa ne kuɗin manja? Nawa ne kuɗin magi? Nawa ne kuɗin gishiri? Saboda kaga in muka kalli wannan, za mu ga cewar karanta kuɗaɗe a hannun jama'a ba wai ana nufi ne gwamnati ko bankin babban bankin ƙasa ko hukumomin da suke kula da ta'ammali na kuɗi suna nufin cewar kuɗaɗe mutane ba za su mallake su ba. A'a, mallaka kama mallaki biliyan duk bayan awa ɗaya.
In ka ga dama.
In ka ga dama, in kana da hanya. Duk bayan awa ɗaya ka mallaki biliyan.
Amma ba madarar kuɗi dai.
Amma madarar kuɗi, ka ɗauki kuɗi daga nan zuwa can zuwa can. Yanzu misali, ni yanzu idan zan tafi so shanu, ka san Malam Umar, ina zuwa ƙauyuka in so shanu, ina sayo tumatiri da sauransu. To yanzu kaga ai ba madarar kuɗi zan ɗauka ba. Ina can ma zan tura wa direba advance.
Sosai.
Ina can, kayan na can, za a ɗauki hotonsu a turo mun in biya kuɗin.
To kaga babu tararrajin cewar in na bi hanya 'yan fashin daji za su tare ni su ƙwace kuɗi.
In ka kawo kuɗi gida.
In na kawo kuɗi gida, za a zo a fasa a ƙwace kuɗi. In ina kasuwanci a shagona, ba ni da tararrajin cewar waɗansu za su zo da bindiga su nuna min wannan bindiga su karɓa kuɗi.
To amma Dakta, muna da a cikin ƙasa da mintoci 5 ko 3 da muke da su a yanzu, a gurguje, ina makomar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane baya ga wannan canji da aka yi? Shin wannan ya nuna kasuwar garkuwa da mutane za ta iya mutuwa, ko akwai wata dabarar da watakila barayin nan za su sake fito da ita wanda sai sun dai karɓi miliyoyin kuɗaɗen?
To Wato inda an yi da gaske, an aiwatar da wannan manufar yadda ya kamata, yadda aka yi ta, yadda aka shimfiɗa ta, yadda aka zo da manufar, an samar da duk abin da take buƙata, ina tabbatar maka da cewar sai dan bindiga a daji ko ma mai ajiye da bindigar a gida sai ya roƙa dan Allah dan Annabi a zo a karɓi bindigar don a bashi abincin da zai ci.
A cikin minti 2. Allah. To Allah ya tabbatar mana da In dai an aiwatar to.
In dai an aiwatar da ita yadda ya kamata. Yawa, sharuɗan su ne a yi abin da ya kamata yadda ya kamata. Wallahi na rantse maka, cikin wata 3, wallahi da ɗan bindiga da ɗan ISWAP da ɗan Boko Haram da wani shaki da yake zuwa ya fasa gidan mutane da bindiga ya ce a bashi kuɗi, ina ya gansu? Kuma ɗan bindiga ba kuɗin da za a ɗauka a bashi, sai dai in ya ɗauki mutanen ya kashe su.
Lallai kuwa.
To in ba kashe su zai yi ba, babu yadda za a yi a iya samun hanyar da za a tattara wannan kuɗin a bashi. In ko an yi, to da wanda ya kai kuɗin, da wanda ya samo kuɗin, da wanda aka ba wa kuɗin, wallahi duk sai an kama su.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu ne na gane cewar gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta fito ta zo kan gabar da za ta shimfiɗa. Shimfiɗa za a yi, ba za ta yi ba, za ta yi shimfiɗar da gwamnatin da za ta zo za ta samu hanyar magance matsalar tsaro cikin sauƙi.
To Allah ya ba mu.
Kuma hukumomin DSS da hukumomin da suke ta'ammali da kuɗi na CBN da sauransu wanda suka tsaya a yi wannan, wallahi 'yan Najeriya su jinjina musu kuma su gode musu, kuma a goyi bayan wannan tsarin da aka zo da shi, kuma a kyamaci sanatocin can da waɗanda suke ta kalubalantar wannan tsarin, domin sun sar munanan manufofin su ne ake son a yaƙa. Kuma wallahi wannan shirin gata zai wa talaka, amma sai ya yi haƙuri.
To dakta, muna godiya da wannan gudumawa taka. Za mu so mu sake dawo da kai a nan kusa idan Allah ya baka iko, mu sake a kutsawa dai cikin wannan maudu'i mai muhimmanci.
To Allah ya kai mu.
Muna godiya ƙwarai.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye daga farkon shirin har zuwa ƙarshen shirin, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a safiyar yau Juma'a. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu ranar Litinin, za ku ga mu ɗauke da wani shiri na Afirka Gari ya Waye da misalin ƙarfe 7 na safiya. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. Fatan za mu yi wato sallan Juma'a lafiya, kuma za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda yake masanin a harkokin tsaro ne a Najeriya, wanda muka tattauna da shi akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji. To a madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Hassan Suleiman da kuma Mr. Gerard wanda ya sada mu da ku, da wannan muke cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.